Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, fatan an tashi lafiya. Gidan jarida ta ESPN sun yi hira da coach ɗin Barcelona Xavi Hernandez, inda suka tambaye shi menene ra'ayinsa game da ɗan wasa Endrick, wanda ya kasance ɗan asalin ƙasar Brazil wanda yake buga bal a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Palmeiras. Coach ɗin Barcelona ya ce sun sha yin magana da mahaifin yaron da shi kansa Endrick game da zuwansa tim ɗin Barcelona. "Muna son shi, Endrick ɗan bal ne mai hazaƙa, kuma yaro ne wanda yake tashe a halin yanzu." Ya ƙara da cewa Endrick irin ɗan bal ɗin da Barcelona suke so ne, kuma yana fata tim ɗin Barcelona su ɗauko wannan yaro. A yanzu haka shekarun Endrick 16, ya buga ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Palmeiras wasa 169. A wasa 169 da ya buga ya ci bal 165, amma a cikin wannan season ɗin ya cika bal ɗinsa ta 165 da ya ci. A wannan season ɗin gaba ɗaya ya buga wasa shida, ya yi assist, sannan kuma ya ci bal guda uku. Amma fa ba a nan matsalar take ba, inda matsalar take kuwa shine ba iya Barcelona ne kaɗai ke neman ɗaukar Endrick ba, akwai timatimai guda biyu da suke gaban Barcelona kamar PSG da Real Madrid, ko wajen kuɗi za su iya doke Barcelona domin su ga sun ɗauko wannan ɗan wasa. Sai dai Barcelona suna da mutum biyu ƙwararru wajen cinikayyar 'yan wasa a duniyar ƙwallon ƙafa. Barcelona za su iya amfani da wannan strategy ɗin domin doke PSG da Real Madrid wajen ɗauko wannan yaro zuwa tim ɗin Barcelona. Matsala ta biyu kuwa shine Barcelona bata shirya biyan kuɗi domin ɗauko Endrick a cikin January da za mu shiga ba. Sai dai ta jira next season idan Allah ya kai mu domin ta ɗauko wannan yaron. Kafin nan kuma komai zai iya faruwa, idan har PSG ko Real Madrid suna son ɗaukar sa, za su iya amfani da wannan damar domin su ɗauko shi. Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Kamar yadda na yi magana a baya, kuna ganin cewa Barcelona za ta iya doke Real Madrid da PSG domin ɗauko Endrick ko kuwa?